Allah dai subhanahu wataala a Qur'ani ya ce da mu, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja mutane sai sun canja abin da yake kawo nan su. To abu na farko wanda muka fara yi shine Allah subhanahu wataala ba shi da kima a zukatanmu. Yanzu maganar da na faɗa a farko cewa mu musulmi ne, mun aje wannan wajen harkar samu, mun rabu da Allah. Yau duk abin da ka je wata sana'a za ku yi da wani, to sai kai sa'a za ka samu za ku yi lafiya bai cuce ka ba. In al'umma ta zama haka, hukumar da Allah zai mata kenan. Cutar juna muke. Hujjat Islamil Gazali ya kawo ta kissa cewa akwai wani annabi daga cikin annabi alaihi salam, aka samu fari, aka dinga fita roƙon ruwa, aka dinga yi. Sai Ubangiji ya yi wa annabin wahayi ya ce da za a dinga fita ba da takalma ba da dunduniya har ta siɗe, ƙashin dunduniya ya fito, su dinga yin hawaye har ya ƙare jini ya fito, Allah ce ba zai saurare su ba. Me dalili? Ce cutar junansu suke, sai sun daina. Wannan duk mai hankali ya san akan haka muke. Aure an tozalta shi, mace tana gidan miji, iyayenta za su aika ce ta fita ta koma makaranta, sai dai mijin ya kura an ƙi kai shi gaban alkali. Allah zai zama butun butumi ya aiko annabi da gaskiya a keta abin da ya zo da shi shikenan. Sannan annabi su ba shi da kima a zukatanmu yau, ba shi da kima a zukatanmu. In ya ce a yi sai a ce ba za a bari ba, ba za a yi ba. In ya ce a bari ba za a bari ba. Kuma Ubangiji ya gaya mana cewa ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Fitinar da ake nufi za ta zama katilliri katilli. Masu tafsiri suka ce annabi alaihi ce ayi aki, duk al'ummar ta ka ta tsokana Allah ba zai raga mata ba. Kuna kallo a cikinmu nan ‘ya'yayenmu duk gidan da ka je bando Allah ya kiyaye ɗorin gashi suke. Annabi alaihi salam ya ce la'anallahu alwasilata wal mustawsila. Allah la'anci wacce ta ɗora gashi, la'anci wacce ta ɗora mata. Amma haka ake, aka ce an ba su fatawa sa iya sa kaza, sa iya sa kaza. Mai tsoron Allah duk abin da ya shafi wannan ai ba zai ba. To wannan akan haka muka tafi. Sannan sai ko mu ga abin da annabi alaihi ya lissafa, ya ce idza kana al-fai'u dola, idan kuɗin gwamnati ya zama a hannun tsirari. Kun ga nawa na faɗa yanzu? Ɗaya ko idza kana al-fai'u dola wal amanatu maganaman, amana ta zama shan rubutun cikar shekara. Duk wanda ya ba da amana sai a cinye kuma a ƙe magadas, ba a damu ba. Har ma an magana ce dan kaza. Kaga cin amana shine na nawa? Na biyu, kula amanatu maganaman. Sannan wa zakatu magaraman, zakka ta zama biyan bashi. Sai mai ƙarfi in ya fitar zakka ya bawa mai ƙarfi, shi ma ya fitar ya bashi, ya zama kamar biki. Zakatu magaraman. Sannan wutu lima ligairi dinillahi, kowa yana zuwa yana ilimi ba dan addinin iraye ba, sai dan shekar da igina ta yi lublub shiga ciki. Shekar da igina ta yi lublub ba addini ne a gabansa ba. Tu'lima ligairi dinillahi. Sannan wa shuribatil khumuru, ai tashan giya. Yanzu mukhaddirat, ƙwayoyi iri-iri, drugs da hodoji su ake sha. Sannan wa zaharatul qina, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe su fantsama a duniya. Yau da wanda ka je shi a mota ko a cikin adaidaita sau, kaɗe-kaɗe za ka jin kiɗaɗin kiɗaɗin duk inda ka zaga. In kafar yaɗa labarai ce ko karatun ƙur'ani ta saka, ana ɗauke a kiɗa za a sa. Annabi ce to ku saurari wannan. Sannan adanar rajulu sadiqahu wa abada abahu, ɗa namiji zai kusanta abokinsa, duk harka sai ya gama da abokinsa, mahaifinsa ya zama ɗan karere, daga ba zai ba shi labari, ko yana so ko ba so haka zai haƙura. Sannan a ɗa'ar rajulu zaujatahu wa aqwa walidatahu, Mutum ya biyayya ga matarsa kuma ya saba mahaifiyarsa. Sannan sai Annabi alaihi salam ya ce wala ana akhiru hazihil ummati awwalaha. Mutanen ƙarshe su dinga zagin na farko da sunan ilimi ko ba da sunan ilimi ba. Sai mutum ya fito ƙarara ya duba Imam Malik sai ya zage shi, wai sunansa malami, sai ya zagi Bukhari, sai ya ɓata wannan, sai ya ɓata wannan, sai ya ɓata wannan. To Annabi ce in wa'annan suka tabbata to ku saurari iska jawur da musifa, yanda mace take tsaye dutsen wayanta zai tsinke itartsatsi, haka musifa za ta yi muku a duniya. Wa'annan abin da Annabi alaihi safa yanzu muna yi ko ba mu yi? Ashe muka sayi fitina da kuɗin. Amma ina gaya mana har yanzu ba a shiga musifa ba, ba a shiga ba. An san dalili? Saboda akwai ran da Annabi alaihi ya shiga a firgici haka a dame, ya shiga cikin ɗakin ɗayan matan Sarwanu alaihinna, yana sauri cikin dare ce wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba arfuti hal yawma min radami ya juja wa ma juja hakaza. Sai ya da yan yatsun sa aka ce daidai faɗin nan aka huda katangar ya juji da ma juju. Sai matar ta ce da shi ya Rasulullahi ana halaku wa fina salihun, ma halaka akwai mutanen kirki a cikin mu? Sai ce na'am, za a halaka da salihai idza kasura al-khubus, idan banna ta yawa, idza da akhiyarukum fala yustajabu lahu, zababbun ku suke addu'a ba za a karɓa ba. To a yanzu yana karɓar addu'a, shi yasa nace musifa ba ta zo ba. Wannan halin da ake ciki, na rantse muku da billahi lazi la ilaha illa huwa, a cikin 200 wallahi ɗaya Allah ya bari yake faruwa, saboda yana karɓa addu'a yana kashe abu. Amma daga ran da ya daina karɓar addu'ar waɗanda ya yadda da su, to daga ran nan za a shiga musifa. Abin da zai ja haka kuma ɓannar tamu ta gari ita ce za ta ja daina karɓar sauraron mutanen kirki. Ku ga bikin da ake kullum, iban santa ake buɗewa, kullum fitsara ake fito da ita. Waɗanda da auren rakinsu tukuri ake a soke ƙur'ani kafin asuba, a yi auren a kaita da ishiriniya da ɗaibatul garra ana yi, shaka waye gari shine namijin zai zo, macen ta zo, uwarsa ta zo, ubansa ya zo, uwarsa ta zo, uwarsa zo, a tara kwamutsi, a yi tara yaraye wai masu sallah. Wannan abin haka fa muke.